Shin ko kun taɓa jin labarin kasuwar Mt. Gox wacce aka yi hacking ɗinta a shekarar 2014? Waɗanda suka yi kutsen sun ɗebi sama da Bitcoin guda 850,000. Da yawan mutanen da suka fara mu'amala da Bitcoin a wannan lokacin, ko in ce shekarun baya, suna amfani da kasuwar Mt. Gox wajen cinikayyan Bitcoin. A wannan lokacin kasuwar Mt. Gox ita ce babbar kasuwar hada-hadar Bitcoin, kamar yadda yanzu haka Binance take na ɗaya a duniya. Kasuwar Mt. Gox ita ce take kula da kaso 70 cikin 100 na Bitcoin ɗin da suke yawo a wannan lokacin. Amma kwatsam a cikin shekarar 2014 aka samu wasu mahara wanda suka yi kutse suka kwashe Bitcoin guda 850,000 a cikin wannan kasuwar. Wannan harin da aka yi a kasuwar Mt. Gox ya jefa mutane da dama cikin wani yanayi domin su rasa Bitcoin ɗinsu masu yawa. Tun da wannan abin ya faru, suka sanar da rufe kasuwar Mt. Gox. An maka kasuwar Mt. Gox a kotu a ƙasar Japan domin biwa mutane haƙƙinsu. Amma saboda tsari da jinkiri irin na kotu, sai a cikin shekarar 2025 aka fara maganar mayarwa da mutane kadarorinsu. Don kun ji daɗin wannan bidiyon, za ku yi min like, comment da kuma sharing.